Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 122, wanda marubuciya Ummu Ma'azam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wanka ta shiga ta karasa, ta kusa fitowa ta ji kamar an buɗe ƙofar an shigo. Ta ɗan kasa kunne bata ji motsi ba, sai dai ƙarar rufe ƙofar da ta sake ji ya sa a tsorace ta ɗauraye jikinta ta fito. Abin da ta gani ya sa numfashinta yin gargada. Sam ne Safiya ta ke kawo mata shi kenan, tana da mukullin ɗakin. Yau ma so take ta yi ni makamancin na jiya. Wani irin daskarewa take jin zuciyarta na yi. Tsanar Sofi na ratsa kowane lungu da saƙo na ranta. Safiya wace irin azzaluma ce haka? Da gaske idan bata bar gidan ba, wata rana Safiya za ta kashe ta. Kallon karen ta yi tana jin yadda bugun zuciyarta ke sauyawa, tamkar jinin jikinta ya tsinke. Leɓɓanta na karkarwa ta fara jan ayoyi tana yin baya-baya ta koma cikin banɗakin ta rufe ƙofar. Sai kawai ta fashe da kuka, ita tunda ta san kanta a matsayin mutum babu wani abin da take jin tsoro sama da kare. Ba ta son kare ta yadda ko da takun ƙafarsa ta gani a cikin ƙasa sai ta ji bugun zuciyarta ya sauya. Allah ya rataya wa ruhinta tsoron kare. Ta jima zaune cikin banɗakin tana tunanin mafita. Shin haka za ta zauna kullum Sofi na azabtar da ita ta hanyar turo mata kare? Ba za ta iya ba, domin wata rana zuciyarta za ta gaza jurewa tsoron da take shiga, sanadin haka sai ta mutu. To kuma idan ta faɗa me zai biyo baya? Wataƙila Sofi ta kashe ta da wuƙa da kuma ta san yadda ba wanda zai san ita ta kashe ta, domin daga jiya zuwa yau ta hango wani lamari ta tare da Sofi da ya zarce mugunta, sai dai a kira shi da rashin imani. Bai kuma da gaske ya yarda bai san da karen ba a gidan. Anya gaskiya ne? Tunaninta ya katse lokacin da ta ji karen na wani irin kuka ciki-ciki kamar gurnani, can kuma ta ji ya yi shiru. Sai ta ɗan matsa kaɗan ta leƙa ta kafar mukulli inda ta bar shi a kwance, a can ta hango shi yaya da kai gefe. Ta koma ta zauna tana tunanin yau kuma baya tsalle-tsallen. Har azahar tana cikin banɗakin har ta gyangyaɗi ta yi ta farka. Lokacin ma ana sallah. Ta sake leƙa ga mamakin ta har yanzu fa sama inda yake a nan yake kwance. Shiru ta tana nazarin sa da ta ƙura ido sosai sai ta ga kamar bacci ma yake. Yunwar da take kwakular ta ita ta tunasar da ita cewa fa lokacin cin abincinta na rana yana ƙoƙarin wucewa. Tunanin da ya ɗasa mata rai daidai lokacin da ya sa ta yi wani ɗan zullo tana dafa ƙirji a fili ta ce, "Wallahi ba zan iya fita ba, wataƙila idonsa biyu." Can kamar mintoci 30 ta gama nazarin Sam ta rage bacci yake, sai ta buɗe ƙofar a hankali ta fito sadaf-sadaf ta nufi inda ta ajiye abincinta. Kafin ta ɗauka sai da ta buɗe ƙaramin firij ta da yake ɗakin ta ɗau robar ruwa mai sanyi guda ɗaya tana juya kamar an ce masa ya miƙe. Kawai sai ganinsa ta yi kan ƙafafunsa huɗu yana kallonta. Wani irin ihu ta sa tana sakin ruwan hannunta da goma ɗin ta tarwatse a ƙasa, da hakan ya sa Sam ya dako tsalle yana zuwa ayin wace ya sa baki a kan abincin ya fara lasa yana haɗa da pancake yana cinyewa. Bai ko bi ta kan ya kaka ba wacce ta yi suman tsaye tana jira ta ji shi a kanta yana kacaccala mata tsokar jiki da faratansa. Wani irin riƙe jikinta ta yi har yatsunta tana shiga cikin kafet ɗin da yake shimfiɗe a ƙasa, jita yana lasar rumfar ƙafarta da basin ɗin ya zuba a kai. Lokaci ɗaya wani irin tsoro mai haɗe da raɗaɗi ya ratsa ta tun daga ƙafarta har ƙwaƙwalwarta, ta saki wani irin ihu da ya ratsa baki ɗaya gidan. Numfashinta kuma ya shiga ƙoƙarin barin jikinta. Ba za ta iya sanin iyakar daɗewar da ta yi ba, kawai sai ta ji wani irin sanyi yana ratsa rumfar ƙafarta da ya sa ta buɗe ido a hankali. Abin da ta gani ya ba ta mamaki, lokacin ɗaya ta shiga sabon ruɗani.
Sam ne yake ta faman jido robar ruwan sanyi daga cikin firij a bakinsa, yana zuwa yana ɗora mata a jiki tamkar wanda aka sa shi yana kaɗa jela. Tsam ta yi tana kallonsa da idanunta da suka rine jajir, sai da ya jido ruwan cikin firiji kaf sannan ya dawo gabanta ya tsuguna yana kallonta tamkar mai jiran ta masa wani umarni, sai zaruwar shi yake yana lallagi. Kallonsa ya kaka ta yi ta kawar da idanunta zuwa lokacin har ta kai makura a tsoro, alhalin babu mai cetonta ba kuma wajen tsira, don haka ta fara dawowa cikin hankalinta. Tun tana tunanin zai bazo kanta har ta fahimci baya wani yunƙuri na cutar da ita da ya wuce banga-banga da ya yi a gabanta. Don haka hankali ta kai hannu ta ɗau ɗaya daga cikin ruwan da ya jera mata. Bayan ta gama jujjuya robar a hannu ta ɓalle murfin ta sha ruwa ta da ɗan yawa kafin ta sauke robar. Mamakin ta ya ƙaru lokacin da ya sake kai fuskarsa ya daɗa turo mata wata ruwan kusa da ƙafarta. Tana kallonsa ta kai hannu ta ɗauka, sai ta ga yayi baya ya kwanta shirin daga nesa kaɗan da ita. Wata boyayyar ajiyar zuciya ta tana jin guntuwar nutsuwa na shigarta, sai ta gyara zaman da bata san yaushe ma ta zauna ba. Ta miƙe ƙafafunta da suka mata tsami saboda daɗewa da ta yi a durƙushe. Cikin siririyar muryarta ta fara yin karatun Alƙur'ani bayan ta jingina kanta da jikin gado. Wata irin natsuwa ce mai girma ta mamaye ta ta lura hatta Sam shi ma ya samu kwatankwacin nutsuwar domin kwance ya shiru yana kwantar da kunnuwansa. Lokaci-lokaci yana kaɗa jelarsa. Lokacin da ta fahimci rana ta kusa faɗuwa, hankali ta miƙe. Abin da ya bata tsoro a lokacin bai wuce ganin yadda shi ma Sam ya miƙe tsam ya tsaya ba. Da sassarfa ta nufi ban ɗaki tana wajen shi, ganin yadda yake binta ya sa ta ɗan ƙara da gudu ta shige ban ɗaki. Bayan ta shiga ta rufe ƙofar. Kafin ta fara wanka sai da ta leƙa shi ta ga ya tsuguna a bakin ƙofar. Cikin nutsuwa ta yi wanka. Kanta tsaye ta murɗo ƙofar ta fito, yana ganin ta ya matsa mata hanya ta wuce kafin ya bi bayan ta zuwa gaban madubi. Dan kallon shi ta yi tana mamakinsa. Cikin ranta ta ayyana, ashe ma ba zai mun komai ba. Lokacin da ta gama shirya tsaf sai ta ɗauko sabbin kaya da wani lallausan yadi da aka yi wa adon manyan furanni launin ruwan ɗorawa da fari. Ɗinkin riga iyakar gwiwa irin na matan Chadi da aka tattara mata da aka yi tattara da roba daga ƙugun ta ɗan guntun hannu. Ta kasa ɗan ɗago wandon ne mahaɗin rigar da bai ƙarasa idon sawunta ba. A fuskar ta bata wani cika kwalliya ba, foda kawai ta shafa, sai ta zizar kwalli a ƙasan idonta, ta ɗaurin ɗan kwalinta ta yi sassauƙa ne ta nannaɗe gashinta da shi. Ta baya ya yi ɗan tumtum a ɗan da ɗan turarenta na humra ta shafa, sai kuma ta fesa wani kaɗan da ta gani a gaban madubin ɗakin. Cikin nutsuwa duk kuwa da bibikon da Sam yake mata, amma da ta dake zuciyarta ta yi ƙanƙan ta hana tsoron da ke ji. Ta hana tsoron shigowa cikin zuciyarta ya yi tasirin da zai haukata ta da ne. Ta fara tattara ɗakin, duk inda Sam ya ɓata ta tattare, ta goge da mofa, ta gyara ko'ina tsaf har gado. Tana yi tana kallon Sam da yake mayar da shi kafar duk inda ta cire sai ya bi ta. Bayan ta gama, gefen gado ta samu ta zama ta ɗau wayarta da bata san lokacin da aka wargaza mata ita ba. Batirin daban, wayar daban. A take Sophie ta faɗo mata a rai, tana zaton ita ta yi mata haka da wayar. Girgiza kai kawai ta yi ta fara neman layin Hajja. Sai da ta yi ƙara daga can ta ɗaga. Ba ɗaga ba. Ɗan saurarawa ta yi lokacin da ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar, ta mayar da hankalinta ta ga ƙofar. Kamar wacce aka tunkuɗo da Safiya ta buɗe ƙofar ta shigo. Tiris ta ja ta tsaya tana rarraba ido a ɗakin da yake tashin ƙamshin humrar ya kaka ba kamar yadda take zato ba, ko ina tsaf yana ɗaukar ido, kafin ta tsayar da ganinta kan ya kaka wacce tun shigowarta kallo ɗaya kawai ta mata, ta mayar da ganinta kan waya, duk kuwa da cewa ta tsorata amma ta ƙi yarda tsoron ya fito fili. Sam Sofiya ta kira shi a tsawace da wata iriyar murya da ba ya kaka kaɗai ba, Har Sam ɗin da yake kwance daga ƙasa kusa da kafafun Yakaka sai da ya tsorata ya miƙe a safare ya shiga haushi ba ƙaƙƙautawa. Safiya wacce a daidai lokacin da wata dabarar da ta yi ƙawar wucin gadi sai ta taho kawai fagan-fagan bayan ta zare takalmin da yake kafarta ta taƙarƙare iyakar ƙarfinta ta kwaɗa Sam tsinin takalmin a kansa har sai da ya durƙushe. Ɗan iska, cewa ne ka zo ku yi soyayya da ita, ba cewa ne ka cije ta ka kashe min ita ba. Wani irin kowaye da ya sa Yakaka daga tsalle ya dawo kan gadon. Tsoronta yana dawowa sabo fil. Sophie bata ankara ba ta ji ya kawo mata wabta da sai da ta kusa tuntsirawa. Tana ɗaga ido ta hango takalminta a bakinsa. Ganin yadda yake gurnani yana nufo ta yasa ta fara ja da baya mamakance. Laɓanta na ɗan rawa ta fara kiran sunan shi. Sam karkayi, Sam ka daina. Ganin yadda ya kanta gadan-gadan ya sa ta kasa ƙarasa kalmomin da take nufin furtawa sai ta juya ta ruga a guje. Sam ya rufa mata baya. Da gudu da haushinsa da ya karaɗe gidan Yakaka wace jikinta rawa yake. Tsabar tsoro da gudu ta duro daga kan gadon. Kafafunta babu takalmi ta fito daga ɗakin. Kai tsaye hanyar fita a gidan ta a buɗe. Har a ranta tana ta zaɓi barin gidan akan ta zauna Sam ya gama da Safiya da take uwar ɗakin sai da kanta. Bata san da tahowarsa ba kamar yadda shi ma bai yi zaton fitowarta ba sai wannan lokacin suka ci karo. Gaba ɗaya ta fada jikinsa ta cakume shi. Ya dakta, wallahi karen nan zai cinye Anti Sofi. Ga su can ya bi ta da gudu zai kashe ta ya da kaina. Da sauri ya ɗago ta tana ta kwakume shi yanayin ta sa daga labaita sosai da tarin damuwa ya ɗago da ƙyar daga jikin shi bayan ya saki jakar hannunsa da ta faɗi ƙasa ya riƙe fuskar ta a tsakanin tafukan shi. Me yake damun ki Wafa? Waye yake tsorata ki da dare? Da kare haka? Faɗa min aina kike ganin kare? Yaushe haka ya fara faruwa da ke? Ya furta hakan idanunsa na tara ƙwalla saboda can daga cikin kansa ya fara hasashen wani abu da baya fatan tabbatuwarsa a gare ta. Labanta na rawa ta ce wallahi akwai kare a gidan nan kuma kullum da shi nake wuni a ɗaki. Sofi ita take kai min shi kullum. Safiya ya tambaya da wani irin yanayi a muryarsa. Bayan yanayin fuskarsa ya jirkitu da tsantsar ɓacin rai. A'a ba ita ba amma akwai kare. Yanzu ma ya bi ta zai cinye ta don Allah ya yi dakta kamar da ni gida zan koma Maiduguri ko kuma. Alama ya mata da ya shiru yana rufe mata baki wa faki natsu ni duk bana fahimtar inda maganganunki ke dosa. Kika ce Safiya take kai miki kare ɗaki. Safiya ce ta kawo kare gidan nan kenan. A hankali ta sunkuyar da kanta tana jin zuciyar tana rabuwa biyu. Sashi ɗaya tsoron Safiya ya yi rinjaye ɗayan kuma tsoron karen tare da san a fitar mata da shi daga rayuwarta. Yana tunzura ta kan ta faɗi abin da ke faruwa. Safiya take tura miki kare a ɗaki ya sake tambayar ta da taushin murya. Da ya ratsa duk wani firgici da ya cika mata a zuci ya mata lulluɓi da nutsuwar da ya sa ta dawo hayyacinta don haka ta ɗago kanta a hankali tana motsa labbanta. Ta fara magana sai ta ji an ce amarya da ango kenan wato shigar sauri kika min ya kaka. Shi ne har kika riga ni fitowa taron miji. To shi kenan na ci girma na bar miki. Safiya wacce take karasuwa ta furta hakan tana bin ya kaka da wani kallo da ya sa Dr. Hamza kafe ta da ido. Yana nazarin ƙwayar idanunta kafin ya bi jikinta da kallo. Safiya me ya same ki? Ya rigar ki a yaƙi? Ya furta hakan yana mata nuni da jikinta. Ba tare da ya saki hannun ya kaka ba. Ƙusa ce ta yaga min tafkan da yanayi na koyin kula. Ƙusa ya tambaya muryarsa cike da shakku. E ta amsa masa a tsakile kafin ta matsa kusa da ya kaka. Ta zura hannunta cikin nata tana karyar da murya ta ce mu je na taya ki girkin. Kin ga tun ɗazu nake ta cewa ki tashi mu je ki fara na taya ki. Kika ki kika jibge a gaban TV kina kallo. Ya kaka wacce take kallon Sofiya tsorace ɗimbin mamaki na tasowa yana rufe ta da ta ɗan kifta ido ta ce Safiya mu je ciki.
Dakta Safiya, mu je ciki, Dr. Hamza ya furta yana wucewa jaye da hannun ya kaka da ta bi shi da sauri bayan ta zara hannunta daga cikin na Safiya da take jin sa kamar garwashi. A falon ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun, ya kaka kuma ta zauna a ƙasa. Safiya da ta shigo daga bayan su ta zauna a kujerar da take kusa da wacce yake zaune bisa. Sai da ya ɗan nisa sannan ya tattara ganinsa a kan Safiya. Fuskarsa ba alamar wasa ya ce, "Safiya, akwai kare a gidan nan ne?" Wani mimi ta da baki kafin ta dafa ƙirji ta ce, "Kare, kare dai doctor, ta ina ya shigo mana?" Tambayar ki nake yi kina sake tambaya ta, Safiya, ki bani amsa kawai. Hararsa ta yi ta kasan ido kafin ta taɓa baki ta ce, "Babu kare a gidan nan, idan akwai kuma ni bana ganin shi." Ya kaka wace kanta ke ƙasa ta ɗago da kanta ta dubi Safiya. Da ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta jefa mata wani kallo da yake ɗauke da saƙon gargaɗi. "Ok," ya ce yana miƙewa kai tsaye sama ya dosa inda ɗakin Safiya yake. Da sauri ta miƙe ta bi shi a baya. Murya tana ɗan shakewa ta ce, "Dakta, ko na zo akwai magana ko wani abin kake nema?" Bai kula ta bai ci gaba da tafiyarsa, zuciyarsa tana sake ba shi tabbacin rashin gaskiyar Sofi da duk yadda aka yi tana da hannu wajen tsorata ya kaka. A ɗan tsokin ya fara gano wasu ɗabi'un su Sofi da ba da bai san tana da su ba. Sai dai duk inda yake zaton zai iya dubawa ya ga wani makamanci abu mai kama da kare da ake tsorata ya kaka da shi a gidan, ya duba bai ga komai ba. Hatta cikin banɗaki da kicin sai da ya duba. A gajiye ya dawo falon inda ya bar ya kaka, nan ya dawo ya same ta. Ya zauna a kan kujera lokaci ɗaya ya dafe kanshi da ke ɗan masa ciwo bayan tarin gajiyar da take kassara mashi gaban jiki. Shiru ya yi har lokacin da Safiya ta ƙaraso wajen ta zauna. Fuskar ta wasai kamar an mata bishara. Wafa ya kira ya kaka da sauri, a muryar shi hankali ta ɗago kanta. "Babu kare a gidan nan." Hawaye da bata san yaushe suka taru ba su ne suka sulalo mata. "A karo na ƙarshe na faɗa miki ba kare a gidan nan, ya kamata ki kwantar da hankalinki. Ki daina wannan firgice-firgicen da kike yi. Ko kina so kwakwalwarki ta samu matsala ne?" Doctor, wai dama akan haukar Safiya idan ina magana ta niyyar ya katse ta bata ƙarasa ba. "Ki daina saka min baki please." Ya ce yana mata wani mummunan kallo gaba ɗaya daga ƙasar ran shi yana zargin Safiya da bai san dalilin hakan ba, shi da zuciyarsa bata aminta da ita ba akan wannan matsalar da ta yi sakamakon shigowa rayuwar aurensa da ya kaka da ko kaɗan abin bai masa daɗi ba. Ganin koyaushe a firgice tana guje-guje da safure-safure yana ƙona mashi rai tare da sauka masa da gajiya. Wafa ya kira ta tausashe ta dago kanta da idanunta da suke narke take kallon shi. "Zan yi shirin masallaci, idan na dawo daga sallah za mu je mu ci abinci, kar ki shiga kicin yanzu dare ya yi." Langaba kanta ta yi kamar bata amsa ba ko kaɗan, ba ta son ya matsa ya bar wani sarari tsakaninta da Sofi. Maye da kallonsa kan Safiya wacce take ta faman hura hanci, tana kokawa da zuciyarta da take jin wani toroko take kamar za ta fashi. "Safiya, anjima ina so na yi magana da ku baki ɗaya." Bai jira amsar ta bai miƙe, ya kakama cikin ta miƙe tana riga shi wucewa ta hanyar ɗakinsu. Da kallo ya bi bayan ta, kayan da ta sa a jikinta ya masa kyau matuƙa, sai ya ga ya ganta kamar irin kyawawan matan nan da ake tallan sutura da su. A hankali ya taka ya bi bayanta. Safiya wacce take zaune ɗin akan kujera ta kai wa kujerar wani irin duka da hannu kafin ta toshe bakinta da hannu. Wani irin kuka take yi ciki-ciki, irin kishin da take ji a ranta akan ya kaka, muddin bata ɗau mataki ba za ta iya haɗuyar zuciya ta mutu. Lokacin da Dr. Hamza ya idar da sallar magariba ya niyyar komawa gida, amma yunwar da yake ji da kuma sanin da ya yi a gidan ma shi suke jira tunda ya hana a yi girkin. Sai kawai da ya shigo gidan ya ɗau motarsa ya sake fita ba tare da ya shiga gidan ba. Safiya da ta ji ƙogin tashin motarsa da sauri ta leƙa ta windo ta ga fita shi, tana ganin ya bar gidan a guje ta sauka Kai tsaye ɗakin ya kaka ta tasamma. Tana murɗa ƙofar ta ja kulle ɗan ƙwanƙwasa ta yi cikin salon da Dr. Hamza yake. Ya kaka wacce take zaune ta miƙa hankali ta ƙarasa jikin ƙofar. Haka kawai ta ji zuciyarta ta doka da ƙarfi, don haka ta dakata ta fasa buɗe ƙofar, cikin siririyar murya ta ce, "Waye?" Shiru Sofi ta tana fatan ta buɗe su gamu. Sake dukan ƙofar ta da ƙarfi, da hakan ya sanan take ya kaka ta fahimci wace ce a wajen. Haka sarari ta furta, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Baya ta koma ta zauna inda ta tashi. Ya kamata ta samar na samar kaina mafita ni ya kaka. Lamarin matar nan ya fara wuce iyaka ta musulunci. Ta furta hakan a sarari. Kawo yanzu ta kake da gasken gaske Sofi ta ɗaura ɗamarar yakarta ta dalili kawai sun haɗa miji ɗaya. Ina mafita? Haka Safiya ta gaji da buga ƙofar tana surutai. Jin shigowar motar Dr. Hamza ya sa ta yi saurin barin wajen. Ta koma ɗakin ta kai tsaye ban ɗaki ta shiga ta sakawar kanta ruwan sanyi. Kusan mintuna 15 suka kwashe suna jiran Safiya ta zo su ci abinci, amma shiru ba alamunta. Sauku yana kiran layin ta, wayarta tana ƙara ba ta ɗauka ba. Ransa ya ɓaci da salon rainin da yake hango take-taken da ta sa daga Safiya, wanda kuma ba zai ɗauka ba. Wafa Hausa ki kira Safiya, kamar ba ta fahimci abin da yake cewa ba. Haka ya kaka take jahiltarsa da ido. Ganin yadda ta yi da fuska ya sa shi miƙewa da kansa ya nufi sama. Ya kaka wacce ta bi shi da kallo da tuno da abin da ya faru jiya. Daga zuwa kiran Sofi ya sa ta miƙewa tsaye da sauri. Yaya dakta ta kira sunan shi a hankali, waigo zan bi ka. Ta ce tana yin nare-nare da ido. Bai amsa ba sai hannunsa da ya miƙo mata alamar ta taho. Da sauri ta isa gare shi tana jefa hannunta a cikin nashi. Ya riƙe ta suka hau saman tare. Wani irin kallo ta watsa musu kafin ta gyara fuskarta tana cewa, Safiya wacce take tsaye a maɓoyarta tana ganin duk abin da ya faru, kafin su ƙaraso ta fito da sauri kamar daga ɗaki ta fito. Wani irin kallo ta watsa musu kafin ta gyara fuskarta tana cewa, "Yaks manya, ke dai ko ina kika liƙe. Kina liƙe da miji ɗa namiji daɗi aiko kin saba da zama da shi. Sofi, sau nawa zan faɗa miki ki daina min yawo a gida tsirara?" Dr. Hamza ya katse ta ba tare da ya bari zancenta ya yi tasirin da zai hana shi sukuni ba, duk da cewa kalmominta sun taɓa ran shi. Buɗe baki Sofi ta yi cike da mamaki kafin ta mayar da ganinta kan ya kaka wacce ta sunkuyar da kanta. Tun kallon farko da ta yi wa Sofi da take sanye da wasu riga gaba ɗaya jikinta a waje, wandon kuma iyakar shi ƙaurin ta rashin ƙaurin da yake. Ya taimaka wajen fito da halittun jikinta. Narke murya ta yi cike da kisa tana ƙoƙarin haɗiye fushinta ta ce, "Dakto fa kai ne kake cewa ka fi son kana gani na a haka, kana jin daɗi tare da samun gamsuwar ido saboda ganin ko ina nawa a cike, ko ka manta ne? Kai ne fa kake cewa siririyar mace ramammiya haushi take ba." A hankali ya kaka ta zama hannunta ta yi baya tana barin wajen saboda fahimta da ta yi gaba da gaba kaɗan Sofi za ta ce wani abu da zai faka ji mata ciwo. "Duk ban tambaye ki wannan zancen ba, dan na lura ba kya jin kunyan ƙarya Sofi. Da girman ki, amma ina so ki sani a yanzu ba mu kaɗai ne a gidan ba, don haka ba na so na sake ganin ki haka kina min yawo a gida. Riga da wando ne fa daktona." Ta furta hakan tana shagwaɓe zuciyarta sal ganin ya kaka ta ɓace a wajen. Eh, amma na 'yan iska ba, kowa fama ai riga da wando ta saka amma na mutunci da za ta iya fitowa a gabanki, kuma sun mata kyau sun burge ni. Ki koma ki sauya kaya, ni ba zan iya ci gaba da jiran ki cin abinci ba, za mu fara ci don yunwa nake ji. Daga haka ya juya yana barin wajen. Sofi ta jibbi jikinta da kallo, kalmominsa na da mata a kai. Dakto yana dab da kubce min na shiga uku ni Safiya. Ni ce yake cewa na dinga rufe masa jikin da a baya ya fi ƙaunar ganinsa fiye da TV. Bayan sun gama cin abincin da ya kaka take jin sa ba wani daɗi sosai, hakan kuwa bai rasa nasaba Yadda duk suka haɗa ido da Sofi sai ta galla mata rara ba. Don haka tana gama ci ta miƙe za ta yi tafiyar ta. Dr. Hamza da duk yake kallon motsin su ya dakatar da ita, ta dawo ta zauna har ya gama cin abincin shi, sannan ya fara musu nasiha cikin nutsuwa da fiye da rabin. Rabinta ya fi karkata akan tunasar da su kan gujewar ɗaukar haƙƙin juna, cutar da juna, sannan ya kwaɗaitar da su daɗin da za su ji su kuma jiyar da shi muddin suka zauna lafiya da juna a matsayin 'yan uwa ba abokan hamayya ba. Sannan ya tunatar da su aure ɓangare ne na ibada da ake samun ɗimbin lada a wajen Allah ta dalilinsa, don haka yake jan hankalinsu da su yi ƙoƙari wajen ganin sun yi bautar su yadda ya dace. Sai ya rufe da cewa muddin kuka haɗa kai kuka min rumfa, kuka bani kariya, kuka bani kulawar da ta dace da ta samar min da nutsuwa, ai ba za ku bar wata damar da wata za ta sake ratso tsakaninmu da ku biyun nan ba. Kun ishe ni rayuwa duniya. Safiya da Amina, bayan duk sauran matan bayan ku ba zan ga wasu sauran matan sun burge ni ba. Da murmushi ya kaka take kallon shi, kalmominsa sun mata daɗi sosai, kafin hankali ta ce, "Yaya dakta, da yardar Allah ba za mu zama sanadin tashin hankalinka ba, kai ma ka dinga mana addu'a Allah ya haɗa kan ya kori shaiɗan a tsakaninmu." Amin Wafa, tun kafin yanzu ina muku addu'a, zan kuma ci gaba da yi muku insha Allah. Sofi baki ce komai ba. Ya furta hakan yana ɗora ganinsa akan wacce ta tattara hankalinta daga kan fuskar wayarta kamar bata wajen. Sake yi ta kamar bata jin sa, duk kuwa da cewa sarai tana jin nashi, shi ma kuma ya san tana ji, don haka ya ɗauke ganinsa daga kanta ya mayar ga kaka yana ci gaba da cewa, sai batun kwanakin girkin ku bayan kin gama kwanakin ki 7 na amarci. Kamar yadda addini ya tanadar da yau kike da kwanaki 2 a gidan nan, don haka yau mun samu kwana 2 ko Wafa? Murmushi ya kakace tana gyaɗa kai a hankali, ya miƙa hannu ya riƙo hannunta da yake ajiye kan teburin gabansu kafin ya ce, to kwanaki nawa za ku dinga yi na girki, kwana 1 ko 2? Kallon Sofi ta yi ta ga yadda ta zuba mata ido, ɗauke kanta ta yi murmushin da bai ɗauke ba ta ce, yadda duk kake so ya dakta, amma ana yin raba kwana ɗayan nan ya zama awanni 12 biyu. Da mamaki tare da zumuɗin son jin manufarta ya ce, idan ana yi me zai faru? A shagwaɓe ya kaka ta ce, sai ka dinga yini a sama awa 12 kana saukowa, ni kuma mun kwana tare, tunda ka ga ni fa ƙarama ce, kuma 'yar siririya, idan dodo ya zo min da daddare ya zan yi? Wata ya sassaukar dariya da take tafa da man nishaɗi Dr. Hamza ya yi kafin ya lakace tsinancin ya kaka ya ce, Wafa lallai kam ki yarinya ce, amma ba a haka, sai dai kwana ɗaiɗai ake yi. Don haka zan dinga kwana ɗaya a sama ɗayan kuma na ƙare a ƙasa tare da ke, kin ji? Me haka, dole mana ki ci haka, tsohuwar kilaki uwar jarababbu. Idan karuwancin kike ji da shi ai da sai ki ci gaba da tsayawa a bakin titi kamar yadda kika saba a can, da za ki rasa wanda za ki dinga kwana da shi. Da ba za ki rasa wanda za ki dinga kwana da shi kullum ba, amma tun da kika auri mijina, Sofi ba na son hauka da rashin tarbiyya a gabana kike zaginta. Daga wasa ya katse ta. Dr. Hamza ya katse ta a tsawace, ba ta dube shi ba bare ta yi ko gizau, ta ci gaba da cewa, kuma wallahi ban yarda da kwana 7 ba, wannan bazawarar za a yi wa kwanaki 7 da ake yi wa budurwa kala leda. Daga gobe kwananta 3 ya ƙare, kuma kwanaki 2 nake so a dinga yi na girki. Aikin banza tsohuwar 'yar iska, kawai za ki zo kina yi min iskanci a cikin gida, ke ga ki 'yar bariki ko, to na bi bariki da gudu. To yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisala.